Kimiyya da fasaha a musulunci. Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kimiyya da fasaha musulunci, shirin da kan zo mai sauraro a rana mai kamata yau tare da alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi. Sunana Abba Zayan, sai in ce a biyo mu wannan shiri na 81 in Allah ya yarda za mu ci gaba a inda malam ya tsaya a wancan sati, wato inda muke magana akan mala'iku da wato tasirin samuwan mala'iku in ba a manta ba, har inda malam ya tsaya inda malam ya mana bayani akan tanadin da wato ilimin yammaci ya yi da kuma na gabashi. Mun fara na al'adu duka a inda malam har ya tsaya muna magana akan tsohuwa mai kwanciya tsakar ɗaki ne ko malam?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, Allah shiga wata malam.
Na'am.
Wai menene abu ɗaya?
Baiwa Allah mai kwanciya tsakar ɗaki, menene abu ɗaya? To an san shi ne abu ɗaya shine Allah maɗaukakin sarki.
Menene abu biyu?
Abu biyu shine sama da ƙasa.
Abu na uku?
Abu uku, to wai sai aka ce murhun tsakar gida. To kaga da can tauhidi na farko.
Na'am.
Na biyu yanayi.
Na'am.
Na uku al'ada.
To me murhun tsakar gida?
Murhun tsakar gida. Ka san akwai murhun jikin bango.
Kwarai.
To murhun jikin bango shi ana sa mishi tobula biyu ne.
Haka ne, ɗaya nan ɗaya nan, sai bango ya tare.
Dama da sai bango ya tare tukunya.
Haka.
To amma murhun tsakar gida bai tsayuwa da guda biyu.
Shi dole sai uku.
Sai an sa mishi uku. To wai shine abu uku. Ko kuma mala'ika ne zai tambaye ta wannan a kabari.
Menene?
To ta haddace tun yanzu kafin ta je lahira din.
Abu ɗaya,
Kar ta je ta haɗu da mala'ika ba ta san
Je bari san murhun tsakar gida ba. To murhun tsakar gida, Allah shiga ta
To ai shine abu uku. Ta san murhun tsakar gida amma ba ta san shine abu uku ba.
Asha.
To yanzu shine ake koya mata.
To kaga al'ada ta shigo na ciki.
Al'ada ta shigo.
To menene abu na huɗu?
To abu huɗu shine gabas, yamma, kudu, arewa. Su ne abu huɗu.
Kaga kuma wannan yanayi ne wannan.
Shi ma yanayi.
Na biyar fa?
To abu biyar tauhidi, sallah, azumi, zakka, haji. Ka kuma nan tasirin addini ya shigo.
To na shida fa?
To abu na shida shine kuma kusurwoyin guda huɗu ɗin nan. Gabas, yamma, kudu, arewa, sannan sama da ƙasa.
Da ƙasa.
To kaji shida.
Akwai na bakwai?
Eh, akwai.
Menene?
Abu bakwai su ne kwanakin mako. In ma mala'ika ya tambaye ta ce Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a. Kaga ta ci.
Ina suka samu wannan karatun?
Za mu je wannan, za mu je, bari mu kammala tambayoyin sai mu je.
To na takwas fa?
Yau to abu takwas kuma ƙofofin aljanna. Ƙofofin aljanna su ne abu takwas.
Wannan kitabun ra'asi ne ko?
Kitabun ra'asi ne.
To na tara fa?
To Kaga ai daga na takwas za ka ce ƙofofin aljanna to an gama karatu.
An kulle.
Amma za a riƙa kawo wasu surkula da wasu magargarin mariga ya wuce gaba mu taimaka mu to za a ta kawo mata wannan. Ai saboda in an je aljanna an ƙure, daga nan ta iya tambayoyin mala'iku.
Mala'iku kenan.
Saboda haka mala'iku
Da an yi haka sai a ce to sai ki kwanta ki ci gaba da Ana tare.
sai ta kwanta. Kuma ka san an ce mata baiwan Allah mai kwanciya tsakar ɗaki.
Tsakar ɗaki.
Amma kar a manta lokacin da aka rufe ta a kabari ne dan wani dan zirin wuri. A takure aka sata.
Haka.
Amma gashi yanzu mala'iku sun zo suna ce mata mai kwanciyar tsakar ɗaki. Kwanciyar tsakar ɗaki ya nuna ɗakin na da girma.
Haka.
Kaga tun daga nan ya nuna rahama kenan. Domin akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da yanzu muna na al'ada ne amma mu kawo mu ƙarfafa wannan. Yana cewa idan mutum ya mutu mai ayyukan alkhairi ne, to daga zaran ya mutu nan za a yalwata kabarin shi.
Na'am.
Zai riƙa ganin iya ganinsa faɗi da yalwa da daɗi da ni'ima. Amma idan wanda ba mai ayyukan alheri ba ne, za a ma bayan wannan tsukukin kabarin da Za a ƙara matse shi hatta ƙasusuwan haƙarƙarinsa.
Zai ƙara matsewa. Haƙarƙari.
Sai sun riƙa takurewa, wasu su kakkarye ma. Saboda wannan. To ita mai kwanciyar tsakar ɗaki ya kaga tsakar ɗaki take Tun daga nan ma ta samu
An ce mata mai kwanciyar ɗaki menene abu na ɗaya?
To kaga ta samu yalwa.
Allah sarki.
To wannan abin da yake shine.
To shi me karatun wannan?
Yawa, hikimar ita ce wannan tsohuwa ce ta tsufa, bata samu daman ta yi karatu na addini sosai ba, amma kuma yanzu ta koma ga Allah, tana ganin kuma mutuwar ta ya zo.
Tana shiga tana ba mata.
To bari ta faɗakar da na bayanta, dan mata aka fi yin ma wannan.
Eh, gaskiya ne.
Bari ta faɗakar da na bayanta. In ta faɗakar da na bayanta su gane akwai mutuwa, akwai hisabi.
Haka.
Mala'iku su za su fara tambaya da mutum ya je kabari.
Haka.
Kaga sun yadda akwai mala'iku, sun yadda ko mala'ika zai tambaya, wanda za mu zo ayyukan mala'iku nan gaba. To kaga abin da wannan take nuna mana kenan. Kuma ka san wani abu, za ka ga idan ana yin wannan wasu lokacin mata har kuka suke yi da hawaye.
Haka ne.
Wannan karatun mai kwance tsakar ɗakin.
Wallahi gaskiya. Ƙwarai.
Saboda haka yanzu ta yiwu mu ce ko ilimi ya ƙaru da yawa, ba waɗannan abubuwan sun ragu. To amma kuma abin tsoro shine muna tsoron duk da ilimi ya yawa kuma kaman tsoron Allah yana raguwa.
To kuma.
Domin ko da za a yi karatun na hadisi ne ko na aya game da azaban kabari da wani ko kukan ba zai yi ba. Haka ma wata. Amma wannan gashi ana kawo karatun haɗaka ne nake ce maka, a shiga nan a shiga nan, amma har kuka suka riƙa yi.
Haɗin gambiza.
Gamin gambiza. To wannan shine hikimomin da ke cikin irin wannan, kuma cewa lallai akwai mala'iku. Hatta duniyan gabashi a al'adance irin Najeriya da suke koyo da su, to sun yadda cewa akwai mala'iku kuma ana tambaya.
To ayyukan mala'iku fa?
To ayyukan mala'ikun akwai tambayoyi kamar irin wannan. Ya ai shine dama wannan irin wannan suna daga cikin tambayoyi. Shine kamar wanda kai magana wa iza matal Audu din. To ai akwai wa iza matal Audu.
To.
Wancan kaga na al'ada ce tsantsagwaranta. To ga mai tasiri da ilimi kuma.
Haka.
Shi ma masu koyarwan, shi wannan yana shafan maza da mata. Kuma har aka ma rubuta shi.
Ƙwarai da gaske.
Shine karatun iza matal Audu. To wa iza matal Audu. Aka ce wa iza matal Audu, wato idan bawa ya mutu. To yawanci ba abdu sukan ce ba, da yake kara wa iza matal Audu ba abdu ba. Saboda haka sai a ce idan bawa ya mutu. Ja'ahu munkarun wa nakiru.
Wa nakiru, ƙwarai
Sai munkaru da nakiru, kaga sigan tasirin ilimi ya fara zuwa.
Mala'ikun dai sun fito kenan.
Munkaru sunan mala'ika ne da nakiru. Su ne dama masu tambayan kabari.
Haka.
To sai su zo fa yas'ala ne, sai su tambaya. Sai su ce ma rabbuka yake cewa shi Shi amma man rabbuka ne.
Ma Ma rabbuka.
Amma sai mai koyarwan in ba ya iya bane so sai ce ma rabbuka. To man rabbuka, wane ne ubangijinka? Fa ya kulu, sai shi mamacin ya ce Allahu rabbi, Allah ne ubangijina. Wa ma dinuka? Sai ce mene addininka? Sai ya ce al-islamu dini. Sai ya ce addinin musulunci shine addini na. Sai su ƙara tambayan shi wa ma nabiyuka, suka wani yakan ce amma wa man nabiyuka ne. Wa man nabiyuka, wane ne annabinka? Sai ya ce Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. To haka zai riƙa yin nabi, ya ce annabi na. To sai ya ansa. To kaga wannan shi ma yana nuna tasirin ci gaban ilimi da kuma yadda da wanzuwan mala'iku da raba aikinsu da masu aikin ma su ne Munkaru da Nakiru.
Na'am.
Ka san Munkaru da Nakiru nan sun shahara sosai.
A ƙwarai.
An san su sosai da sosai. Shine zaka ji gaba ɗaya sai aka samu nasuwan harshe, sai a ce wala kiri. Wala kiri.
Wala kiri.
Abinda suke nufi da wala kiri ka kamar an ɗauko daga fulatanci wala. Amma ba wannan bane. Ai munkarun wa nakiru ne. To ba a iya faɗin munkaru ɗin da sauri. Wa nakiru. A ce wa nakiru, sai a ce wa nakiru. Wala kiri, wato wa nakiru. Sai a ce wala kiri.
Munkaru da wala.
Munkarun da nakiru. To sai a ce wala kiri. Ka san wannan ma har akwai irin su masu waƙa ɗin nan shi ma. Mace ta ciki a daren sallah.
Na'am.
To ba za ki tsaya ki ci hanji ba, ta ce ina sauri in ga aljanna. To sai ta ce to ala sa wala kiri, wala kiri ya koro ki. Kuma sai ta ƙara da cewa wala kiri ƙanin babana ne, wala kiri ƙanin mamana ne. To kaga shi ma wannan wata tasiri ne daban kuma. Wala kiri shine nakiru ɗin nan.
Na'am.
Munkaru da nakiru. To tana sauri ta ga aljanna. To ko kin je aljanna wala kiri ya koro ki. To ita kuma tunda wala kiri kanin babanta ne sai ya koro ta. Bayan ko wala kiri shi mala'ika ba ya da dangantaka da mutum.
Haka.
Saboda haka kaga shi ma yana nuna tasirin akwai mala'iku, akwai kuma aikin su. Kaza akwai ma wani mawaki Kasu Zurmi. Ai shi ma ya ba da irin bayaninsa.
Nashi bayanin.
Akan wala kiri. Shi sai yana ce mishi na kiri. Wai Musa kirta kirta ne da ya tafi lahira.
Na'am.
Suka yi ta takun saƙa da tankiya da mala'ika na kiri. Har dai ma ƙarshe Yake cewa shi wai su ne gajeren mazaizan duniya.
Ƙwarai da gaske.
Su ashegun duniya kuma su ashegun lahira. To gashi ya zo gaban Nakiri.
Subhanallah.
To ana siffata irin yadda suka yi da Walakiri, amma yadda shi kuma mawaƙi ya fahimci.
Ya fahimci
Ya yadda dai akwai tambayo, kuma ya yadda mutane sun yadda da wannan, shine ya kawo irin wannan labarin. To kuma ya nuna cewa ana iya samun shegun duniya wanda kuma su za su zama shegun lahira.
To ire-iren wa'annan maganganun Ai kaga ba su dace ba kenan ko malam?
Me?
Irin wa'annan yadda mawaka suke fitar da wa'annan, akwai tsari mai kyau kuwa haka akan mala'ikun kenan?
A nan yana nuna cewa dai akwai mala'iku. Za kuma su yi tambaya.
So a tsaya a nan.
Eh, a tsaya nan.
To dan ana ce
Amma can tattake tattaken da za su yi na tambayan ya Shi ma yana nuna ai shegun duniya ne suka je lahira.
Dan ana ce fa. Inda yake
To amma sauran labarin da ya ma bari masu ji su a ƙarasa.
Yawwa.
Na'am.
Ƙwarai, wayan ana naɗa dambe. Allah ya sauka. Na'am malam.
To kaji. To wannan shine shi ma yanda yake nuna irin ayyukan suke da yanda kuma mutane suka yadda akwai mala'iku da irin abubuwan.
Ayyukan da mala'iku
To ka san mun yi magana a baya har muka kawo na Bible a wancan shirin. Da yanda ake cewa shin mala'iku maza
Maza ne ko mata, ya musulunci yake kallon su?
Yawwa. To musulunci ya yi magana sosai game da wannan. Misali a suratul Isra'i aya ta 40, Allah tabaraka wa ta'ala ya magana ya ce afa asfakum rabbukum bil banina wattakhadha minal mala'ikati inasa innakum lataquluna qawlan azima.
Na'am.
Shin Allah ya zaɓan muku ne ya ba ku ‘'ya'ya maza, shi kuma a mala'iku sai ya ɗauki mata su ne ‘'ya'yan shi? Kai lalle kuna faɗin babban magana, magana mara daɗi. Haka kuma a suratul Zukhrufi aya ta 19.
Na'am.
Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa waja'alul mala'ikata allazina hum ibadur rahmani inasa ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'aluna. Wato waɗanda suke ba su yi imani da Allah ba imani na gaskiya, ba su yi imani da mala'iku ba imani na daidai, suna sa mala'iku su ce bayin Allah ne amma mata ne su mala'iku. Shin sun ga halittansu ne, in ji Allah? Za a rubuta abin da suke faɗi ɗin nan na shaidar zo, kuma za a tambaye su ya aka yi kuka ce haka. Sannan sai malamai suka fitar, suka ce to bari su fitar, shin mala'iku maza ne ko mata ne? Sai suka ce laisu zukuran wa laisu inasan, su mala'iku ba maza ba ne kuma ba mata ba ne. Man wasafahum bil zukura faqad fasaka, wanda ya siffanta mala'iku ya dage da imanin shi cewa su mala'iku maza ne, to ya zama fasiki. Wa man wasafahum bil unusa faqad kafara, wanda kuma ya yi imani da itikadi cewa mala'iku mata ne, to ya kafirta. Abin da yake nunawa shine
Kawai halitta ce ta Ubangiji.
Mala'iku neutral gender ne.
Halittu ne na Ubangiji.
Halittu ne na Ubangiji, ba maza ba ba mata ba. Amma a lamiri da ake amfani da su a Alƙur'ani da lamiri na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yana zuwa akan lamirin maza don ya fi sauƙi a yi wannan a kawo.
Wannan lugga kenan.
Ta wajen luga, na gode maka, kuma ɓangaren fasaha kenan.
Na'am, na'am.
Misali, wana ɗau ya maliku a cikin Alƙur'ani ne. Wana ɗau ya maliku liyaqdi alaina rabbuka qala innakum makisun. Suka yi kira suka ce ya maliku, maliku shine mala'ika mai tsaron gidan wuta, ubangijinka ya gama da mu kawai a karɓi ranmu. Kaga suka ce ubangijinka, ba su ce ubangijinki ba.
Ubangijinki ba.
Eh, ba su ce ubangijinki ba. Sannan ƙala ya ce, ba a ce ƙalat ba, ba a ce ta ce ba, don a nuna an sa mishi lamirin maza fiye da lamirin mata, ba a amfani da shi saboda shi ya fi daidai da bayani.
Ƙalat.
Albayanul mukhalif lil haqiqa wanda muka yi can, Expression contrary to the reality.
To, na gane. Na'am.
To wannan shine. Sannan gashi ga wani kuma ma, iz aqbala, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, iz aqbala alaina rajulun Shadidu bayadi siyabi.
Wannan gaskiya ne.
Shadidu sawadi sha'ari, la yura alaihi atharu safari. Hadisin yana cewa wani mutum mai tsananin farin tufafi ya zo wurinmu, mai tsananin Baƙin gashi ya zo, gashi nan, gashi nan, gashi nan, amma ana ta nuna lamirin na namiji, mala'ika ne.
Baƙin gashi.
Sannan har ma can manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Umar, a can wajajen ƙarshen hadisin, a tadri man sa'il, ka san ko wane ne mai tambaya? Ba kowace ce mai tambaya ba. Bai ce a tadri man sa'ila ba. Qala Allahu wa rasuluhu alam. Qala fa innahu Jibrilu atakum li yu'allimakum dinakum. Fa innahu, bai ce fa innaha ba. Jibrilu, mala'ika Jibrilu ne.
To na gane.
Atakum ya zo muku, bai ce atatkum ba. Li yu'allimakum umura dinikum ko li yu'allimakum dinakum ba, a ce li tu'allimakum ba. Saboda haka ana amfani da lamirin maza a kiran mala'iku, amma ba amfani da lamirin mata.
To wata tambaya, Allah shiga ta malam.
Na'am.
Shin mala'iku har yanzu ana aiko su a duniya su yi wani abu ko su shiga irin ta jama'a inda za a nemi wani taimako, wani abu, ko Allah ya bar mashi sanin wannan ba wahayi ba? Misali kamar ana wani ya zo da siffar tsoho ko kuma yana neman taimako ko wani abu. Da mukan ji haka akan ce to ai baka sani ba ko mala'ika ne ya yi shigan mutane o haka. Akwai irin wannan a addinance?
Yawwa, kamar yadda ka faɗa, yanzu ba wahayi. Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi Ya yanke.
ya yanke. Haka.
Shine hatamun nabiyyi. Ɗaya kenan. Na biyu, ba wanda za a ce an mishi wahayin yanzu tun daga bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam.
Sai dai almubashirat, kamar yadda muka a can wajen mafarki.
Eh, mutum ishara.
Eh, bushara da wasu abubuwa. Kuma da sharaɗin kasu saba ma wata koyarwa ta addini kowace iriya ce.
Haka.
In aka ce mutum ya yi wani abin da ya saba ma koyarwan addini, ko a mafarki ne, ko wani ne ya gan shi ya ce shi mala'ika ne ko shi mutumin kirki ne, to kada ya yi.
Haka.
Saboda annabi ya cika addini. Da shi an cika addini.
Alama, ƙwarai.
Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati.
Lakum dinakum ko? Na'am. Haka malam.
Saboda haka wannan kenan. Sannan sai na biyu wajen ganin mala'iku. Ganin mala'iku dama za mu zo a gaba, amma yanzu nan in ba da ansan wannan. Ganin mala'iku, ana iya ganin mala'iku.
Sai dai ba
Sai dai a yanzu tabbacin mala'ika ne to shine bai yiwuwa.
Sai dai a wata siffa.
Dan ba mai tabbatar maka. Yawa, saboda haka sai dai siffofi da sukan iya zuwa. Kamar can akwai na Sahihul Bukhari. Hal wajadu ma faqadu bal ya isu fanqalabu.
To.
Wasu suka ce ai mala'iku ne suka gani. Sannan akwai na dama mu zo na ayan Alkur'ani da yake nuna har ma mushrikai sun ga abin Iblis da shaidan sun ga mala'ika. Akan nuna kuma yadda suke mu'amalan, za mu zo nan gaba kaɗan.
To.
Abin da yake a nan shine tunda mala'ika mun faɗa yadda aka Allah ya halicce shi, kuma a Suratu Faɗir tun daga aya ta 1 Allah tabaraka wa ta'ala ya siffata yadda mala'ikun suke.
Me yan siffar mala'iku?
Yawwa, ga abin da Allah yake cewa tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah ya faɗir samawati wal ardi ja'ilul mala'ikati rusula uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba'a yazidu fil khalqi ma yasha'u inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Wato godiya ta tabbata da Allah wanda ya ƙaga halittan sammai da ƙasa, kuma ya sanya mala'iku su zamo manzanninsa, yana aikensu ko yana ba su umarni su yi wasu abubuwa. Kuma su suna da fuka-fukai, akwai masu bibbiyu, akwai masu uku uku, akwai masu huɗu huɗu, kuma yana ƙarawa a halitta irin yadda yake so. Kuma Allah yana da iko akan komai. To ja'ilul mala'ikatu rusulan inna malaman tafsiri sun yi bayani, suke ce ai baina huwa baina anbiya'ihi, zai iya aiko mala'iku tsakanin shi da annabawansa. Ka kama mala'ika Jibril a aiko shi wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aiko shi wajen Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wajen Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Annabi Ibrahim, Annabi Harun, Annabi Ibrahim, Muhammadu Ibrahim, Musa Kalima ko Annabi Nuhu, irin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, duk ya aiko su wajen sauran annabawa irin su Annabi Yakub, ana aiko mala'iku. Kuma mala'ikun nan Jibril yawanci aka fi aikowa. Amma wani abin kuma yakan faru a aiko wani mala'ikan da ba Jibril ba.
Na'am.
Amma a aike shi wajen manzo saboda wani abu daban, ba na manzanci.
Ba na manzanci ba.
Wani sha'ani na al'amarin duniya ko wani abu haka.
Haka.
To sun fassara wannan. Sannan uli ajniha suka ce yadiruna biha liyuballighu ma umiru bihi sari'an. An sa musu fuka-fukai mala'iku don su zamo su yi saurin tashi, kuma su yi saurin tafiya su kai su isar da abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya umarce shi da su. Masna wa sulasa wa ruba'a, aka ce ai minhum man lahu janahani, akwai mai fuffuke biyu, wa minhum man lahu thalasa, akwai mai fuffuke uku, wa minhum man lahu arba, akwai mai fuffuke huɗu, wa minhum man lahu aksara min zalika, ko wanda ma yake da fiye da haka. Kama ja a fil hadisi anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ra'a Jibril alaihi salam, ya ga mala'ika Jibril alaihi salam lailatal isra'i, daren da yayi isra'i ɗin nan.
Da Mi'raji.
Yawa. To daren da yayi isra'i ya ga mala'ika Jibril, walahu 600 jinahin, yana da fuka-fukai guda 600.
Shi kadai.
Shi kadai. Baina kulli jinahaini kama bainal mashriq wal maghrib, tsakanin kowane fuffuke biyu, tsakanin wannan da wannan, to kaman tsakanin gabas da yamma ne. Kaga ya haɗa ko ina ke girman shi da abin nan nashi da faɗin shi.
Wai.
A yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka suna yin wannan domin tafiya. Kaga fiffike 600, ya kaga tsuntsu mai fiffike biyu ma yana saurin tafiya, Ballantana, yawa, ballantana mai fiffike 600.
Yana shawagi.
Ka san can na aljannu suna manya, akwai wanda suke da fuka.
Dama abin da nake so in ce akwai Yawa, mala'iku da aljannu, me bambancin su?
Kamar yadda hadisin manzon Allah ya kawo. Yawa, lahum ajniha yadirun. To mala'iku da aljannu suna da bambance-bambance. Haka kuma da mutane.
Haka.
Ka san a nan yanda muka maganan ma, ai akwai su gaɓoɓinsu. Suna da gaɓoɓi da jiki da kai da yanda za su yi magana da sauransu.
Su mala'iku.
Eh, mala'iku.
Suna da hannuwa kuma.
Yawa, gaɓoɓinsu ba su iya hana su ibada. Duk da an ce yana da misali fuffuke 600, ba zai hana shi ruku'u ko sujada ba.
Duka zai iya.
Eh, zai iya yi. Da sauran hidimomin shi na ibada duk zai iya yi. Banda rikida da suke. Ka san mun faɗa suna rikida.
Suna rikida.
Sai su rikida su koma da siffa, amma duk siffan da za su koma, musamman na mutane, kyakkyawan siffa.
Haka.
To bayan haka nan adadinsu shine yanzu kake magana aljannu, tsakanin aljannu da mutane. Adadin mala'iku da yawa ya ninka adadin aljannu. Ya ninninka adadin aljannu. Sannan kuma adadin aljannu ma ya ninninka namu mu kuma mutane.
Allah sarki.
Saboda haka suna da waɗannan. To cikin ɗabi'un da suke yi wanda yake bambanta da namu kuma ya daidai da namu ko ya kama da namu, farko dai akwai sadar da umarnin Allah. Idan Allah ya aiki mala'ika ya je wani abu, to wannan abin zai je yi daidai wa daida. Kaga wancan da take cewa Allah sa wala kiri ya koro ta. To in ba a ce mishi ya koro ta ba, zai koro ta ba.
Kuma a cikin mala'iku babu fanɗararru.
A babu.
Dukka bayin Allah ne.
Duka bayin Allah.
Kaga aljannu akwai?
Abinda kuma ya ce su aikata, su aikata. Aljannu da mutane yan makirki akwai marasa na kirki.
Su ko gaba ɗayan su.
Salihuna wa minna duna zalika.
Aljannu suna cin abinci, mutane na cin abinci, mala'iku ba sa ci.
Ba sa ci.
Haka.
Kaga wannan akwai su kuma mala'iku suna son wurin da ake ambaton Allah.
To. Su da haske aka yi su ko Su kuma aljannu aka yi su da wuta ko?
da haske aka yi su? Da wuta.
Mutane kuma da yambu.
Da yambu.
Ina haka ne don mu ƙara fahimtar bambance-bambance inda suka haɗu da inda muka bambantu.
Inda bambance-bambance yake ke.
Na'am.
Dama kuma aljannu mun yi nasu.
Na'am, mun yi.
Yanzu muke na mala'iku.
Ai karatun Eh, shine muke ta ɗorawa.
wanda nan gaba za mu zo na mutane. Yawa. To sannan kuma suna son ƙanshi su mala'iku. Suna son ƙanshi, duk inda ake da ƙanshi da sauran suna so. Sannan kuma ba sa son wari.
Na'am.
Sannan kuma ba sa son hotuna masu ruhu.
Yawwa, ina so in ce wani irin hotuna?
Yawwa, hotuna masu ruhi. Hoton duk abin da yake nuna yana numfashi, ko na tsuntsu.
Bi ma'ana yanzu misali a gidanka sai aka ɗauki hotonka kana gabatar da wannan shirin. Sai aka kai maka. Ba sa son irin wannan hotunan.
Mala'iku ba sa so.
Akwai mala'ikun da ba sa so, ba dukkan mala'ikun, akwai mala'iku amma kuma na rahama ne, ba sa son shiga ɗakin da yake da hoto, gidan da yake da hoto.
To ya za a yi da hotunan?
Sai a kife su, a rufe su.
Ko akwai su?
Eh, ko akwai su sai ka kife, sai dai in buƙata da larura ta taso. Wasu malamai sun wannan, akwai wani abin da suka yi hukumar taswir fil Islam. Saboda haka in buƙata ce ta taso, to sai a iya amfani da shi. Kuma an yi fira a haɗin firan haɗin gwiwa ne kasa na ɗan, amma duk inda muke ne, duk layi ne.
To bismillah dai, lokaci ya kusa dai.
Tsakanin aljani da mutum. Aljannu sun faɗi cewa lallai shaiɗanun aljannu, shaiɗanun suna son hoto sosai, suna girmama shi, kuma sukan je su yayyaɗe shi ma.
Hoto?
Eh, hoto.
Na'am.
Ko na dabba ko na Ko na tsuntsu.
ko na mutum.
To sannan su kuma mala'iku suna ƙin maƙiya Allah, kuma suna son masu son Allah. Sannan kuma akan halicce su ta mama bayan Allah addu'a, ko aljannu ko mutane. Sannan suna tsine wa marasa da'a.
To fa.
Eh, sukan tsine wa marasa da'a. Sannan kuma ko da yaushe suna sauraron umarnin Allah ne da zartarwa.
Waye shugabannin mala'iku?
Shine Jibril alaihi salam.
To da
Za mu shiga bayani shi ne?
A abin da yasa nake son wannan, ina son mu ɗauke shi shi a matsayin shugaba. Menene ya bambanta shi da sauran? Me yake yi da sauran ba sa yi? Wace hikima ko kuma wace ɗaukaka da sauransu da Allah ya yi ma shi mala'ika Jibrilu?
To mala'ika Jibril.
A'a, a lokaci ya yi yanzu. Sannan kuma za ka gaya mana Allah ya karrama ɗan adam. Meye matsayin ɗan adam da mala'ika? Wannan sai ce sai sati na sama idan Allah mai kowa mai komi sati, ko da yake an man gyara an ce in nace sati na sama sati 2 kenan, sai sati na gaba to mai zuwa in Allah ya kai mu.
To Allah sa kare ce maka kuma satin ma Saturday ne ai, Asabar kenan.
Mako to.
Mako na gaba, Allah ba alheri.
To Allah sa mu dace. A madadin Asabe Agnes Silvanus, Ahmed Alhassan Dan Kurmi da shi malam wato alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi, ban ƙara da Zariyan ba, alfadarai Zaria, to wurin tonawa.
Shawalwalin shaɗi.
Yawwa, na za maka, na ƙara maka, me kake kiran shi?
Saladi ko?
To yawwa, to anan za mu dasa aya a wannan shiri, sai in Allah mai kowa mu komi ya kai mu. Abu Zayan ke mana fatan alkhairi da a madadin dukkan wanda na kira sunayensu. Allah shi ba mu alkhairi.
Amin, amin.